To, labarin wata turka-turka da ta faru da Fati Muhammad, tsohuwar jarumin masana'antar Kannywood, da kuma Shehu Hassan Kano, jarumin masana'antar Kannywood. Wanda Shehu Hassan Kano ne yake bada labarin abin da ya faru da bakinsa, kamar yadda za ku ji. Shi yasa dai aka ce kada ka wulaƙanta mutum, kada kuma ka rena mutum, saboda dukkan mutum Allah Subhanahu wata'ala ne ya halicce shi, ba kuma ka san irin baiwar da ya masa ba. Ma'ana wacce za ta iya bayyana a nan gaba, amma kai dai a haka yadda kake ganin sa bai kai ba, kuma baka taɓa tunanin zai kai a tunaninka kenan. Akwai abin da Allah Subhanahu wata'ala ya rubuta kaddara a kansa, sai ma ya zo ya wuce ka. Shehu Hassan Kano, jarumin masana'antar Kannywood, ya faru da shi tsakaninsa da Fati Muhammad, ko kuma a ce tsakanin Fati Muhammad da sauran 'yan fim, wanda shi Shehu Hassan Kano shi ma yana daga cikin wanda abin ya kasance da shi a wannan lokaci, kamar yadda yake faɗa. Kamar dai wulakanci ne aka yi wa Fati Muhammad ɗin, kuma Allah Subhanahu wata'ala sai mata sakayya ko shekara ɗaya ba ba. Ba dai abin ya faru dan take ba, amma dai jaruman masana'antar Kannywood da suka yi Fati Muhammad ɗin abin sun ga ishara, kamar yadda za ku ji. Wata rana inda ake social drama a social welfare, jaruman masana'antar Kannywood suna taruwa suna yin koyon yadda ake yin fim ga baki ɗayansu, mazansu da matansu. Kuma a wannan lokacin jaruman ba su da yawa, haka ake haɗuwa ana ta tunanin baya za a kafa masana'antar Kannywood ɗin, kuma a gogar da jarumai su koyi yadda ake yin acting ba tare da an je wajen shooting ba. Sukan yi shimfiɗar tabarma a nuna ita ce kamar gida, mutum za a kewaye gurin da kujeru ko bencina. Jaruman masana'antar Kannywood, wani ya koma can gefe yana kiran ɗaya bayan ɗaya a matsayin yana shirya musu abin da za su zo su faɗa. Wanda ku kanku na zaune a gurin jarumai ne, 'yan Kannywood ɗin ne, amma ba ku san me zai faru a gurin ba. Wancan daraktan da ya keɓe shine yake tsara wa mutanen da ya kira abin da za su zo su aiwatar a gaban mutane. Haka ake yin wannan dirama wajen koyawa. Fatima Ahmad ta kasance tana zuwa wannan dirama, ita ma bata riga ta yi ƙarfi ba ko ba a santa a Kannywood ba. Ita ma da ita ake yi, da su Shehu Hassan Kano da sauran jaruman da suke halarci wannan guri iya na wannan lokaci. Ana cikin haka, Fati Muhammad sai aka zo aka shirya wata tafiya za a yi ta irin da sallah ɗin da akwai garuruwa da ake zuwa ake ɗan yin wasan sallah, sakamakon jarumai da dama na wannan lokacin a mutane suna kallon irin abubuwan da suke fitowa a cikin fim. To ita wannan ƙungiya suna tsatsintar jaruman da suka kasance an san fuskokinsu ne, wanda idan aka je mutane za su taru kuma za a samu kuɗi saboda sanin fuskokin wa'annan jaruman da suke bayyana a cikin fina-finai na wannan lokaci. Za a ce suwane ne da suwane da kuma wacce da wance. Mutane za su yi ƙoƙarin zuwa kallon wannan diramar da za a gabatar a wannan lokaci. Ana cikin haka, Fatima Ahmad, jaruman masana'antar Kannywood, aka zo za a yi selecting, ma'ana za a zaɓi wanda za su tafi wannan wasan sallah kenan. Allah ji kan Ahmad S. Nuhu, Allah ya gafarta masa. Shi ma wani labari ne na rasuwar Ahmad S. Nuhu, yadda abin ya faru. Muna cikin wannan tafiya, Allah Subhanahu wata'ala bai kaddara mun yi wannan tafiya da ni ba. Allah Subhanahu wata'ala ya sa aka yi tafiyar, sai jin labari muka yi. Haka Fati Muhammad dai aka zaɓi waɗanda za su je wannan dirama da za a je ta sallah, amma Fati Muhammad aka ce ta yi haƙuri, ba ta daga cikin waɗanda za a ɗauka ai wannan tafiya. Aka ware wasu daga ciki waɗanda za su yi tafiyar, kuma aka ware waɗanda ba za a tafi da su ba. Ba kuma wulaƙanci ba ne, ma'ana dai ɗaukakar su ce ba ta kai abin da in aka je abin nunawa ba za a kalle su. An zazzaɓi dai waɗanda suka dace, waɗanda kuma an san fuskokinsu a cikin fina-finai. Aka ba wa Fati Muhammad da sauran waɗanda suke tare da ita haƙuri, aka zaɓo su, sannan da kwantar da hankalin da cewa nan gaba kuma za a ware da ku a ciki za a tafi. Haka dai suka haƙura suka koma gidajen iyayensu. Aka kawo motoci waɗanda za a yi wannan tafiya, suna kallo waɗanda za su yi tafiyar suka shiga aka tafi, su kuma suka yi tafiyar su su ma a matsayin kuma an kwantar musu da hankali, kamar da shi Shehu Hassan Kano yake ba da labari. Ashe za a ga ishara, ashe wata izina ce za ta faru. Shi sa aka ce kada ka rena mutum duk inda ka gan shi. Wayannan mutane bayan tafiyar su ne Fati Muhammad sun koma, an je an gabatar da wannan wasa an dawo. Haka dai su Fati Muhammad da sauran wayanda aka bawa haƙuri ba a je wannan diramar da su ba, suka dawo aka ci gaba da yin dirama a wannan guri da ake yin na training na koyawa mutane, wanda aka kira abin rahazal. Ana ci gaba da haka, kafin shekara ta zagayo za a ƙara tafiya wata sallar taro.
Sai kuma mutanen da suka aiko da takardar cewa a zo a yi wannan taro a garinsu, ko kuma a zo a yi gabatar da wannan wasan diramar. Kamar yadda aka sani, gidajen wasanni ne ko manya-manyan sinimomi suke shirya irin wannan, kuma suna kafe hotuna na mutanen da za su halarci wannan taro, ma'ana wanda za jaruman da za su zo a gabatar da wannan diramar. Ana kafewa kamar fastar fim, za a yi ta katuwa a kafe, masu kallo za su zo su kalli cewa eh, ranar sallah ko kuma wasan sallah da za a yi, su wane da wane ne za su zo. Saboda haka ko nawa ma aka sa, saboda jaruminka ne da kake da buƙatar ganin sa a fili, bayan ganin sa da kake a fina-finai, za ka gan shi a fili a zahiri, za ka iya biya ka shiga. Sai suka aiko da takarda cewa lalle lalle a zo da Fati Muhammad. Kaka ƙara kaka, a iya cewa dandan dandan dandan. To an fa zo gurin. A nan ne ɗan adam idan yana da wata dama zai iya aiwatarwa. Fati Muhammad ashe ta bayyana a cikin wasu fina-finai daga wannan lokacin zuwa wannan lokaci, kuma fina-finan sun shiga cikin al'umma, kuma al'umma ma suna da buƙatar ganinta. Shi yasa ma wancan gidan wasa suka aiko da cewa lallai a zo da Fati Muhammad. To abinda za mu iya haƙaƙewa a nan gurin, za ta iya yiwa wancan gida da aka je na farko shine dai ba mu gane ba, shine ake da buƙatar komawa, ko kuma wani gida ne dai suka ƙara aikowa a cikin dai bayanin Shehu Hassan Kano ɗin da yake yi a irin quality da capacity da Fati Muhammad Allah Subhanahu wata'ala ya nuna ikonsa da ishararsa a kanta. Aka zo aka turo da cewa lalle a zo da Fati Muhammad, sai ya zama ma a cikin takardar gayyata Fati Muhammad da aka ce wancan lokacin babu su a cikin waɗanda za a tafiya. To wannan karan kuma ita ce ma jigon tafiya. Ba a taɓa kama sunan wani jarumi a cikin wanda za su tafiya ba sai Fati Muhammad. To haka dai aka dubuta takarda Fati Muhammad, aka sanar da ita cewa da ke za a yi wannan tafiya ta wannan karan. Ita kuma Fati Muhammad ta iya tunanin cewa layi ne ya zagayo kanta, kamar yadda aka ba su haƙuri a wancan lokacin, aka ce gaba a ɗauke su. Fati Muhammad dai aka cika za a yi wannan tafiya kamar yadda aka saba, kuma Fati Muhammad ita kaɗai ake jira, kamar yadda Shehu Hassan Kano ya faɗa. A gurin da ake taruwa, ga motoci sun zo, ga jarumai dukkan sun haɗu, amma Fati Muhammad ake jira za a yi wannan tafiya. Ma'ana dai kowane jarumi a wannan lokacin ya dawo kasan Fati Muhammad. Tafiyan ma idan ba Fati Muhammad, a iya cewa ma fasa ta za a yi, saboda specify da wayancan mutanen suka yi na cewa ga wacce suke so lalle lalle a taho da ita. To kaga idan aka yi tafiya ba Fati Muhammad ma, a iya cewa tafiyar babu ita, ta wargaje, saboda su wancan gidan wasan da za a je sun kafe hoton Fati Muhammad da sanarwar cewa da ita za a zo. To kuma akwai yiwuwar cewa idan ma aka je ba Fati Muhammad din, komai zai iya faruwa. To haka ne Fati Muhammad, jaruman masana'antar Kano da suka cika suka yi dandazo ana jiran zuwanta. Ita kuma yar halak ta ki ambato, sai ga ketewar Fati Muhammad, su kansu jaruman sai da suka yi murna da jin daɗi na cewa ga ta nan. Kuma ita ma a iya cewa wani abu ne ya riƙe ta, amma dai ba wai ta ki zuwa ba ne, ɗan adam ne dai da nauyin jiki ko kuma wani uzuri. Fati Muhammad tana ta sauri ta zo wannan guri, haka ta zo, haka kuma aka shiga mota aka je aka yi wannan taro. Shehu Hassan Kano ya faɗi wannan labarin ne a nuna wa mutane cewa izina, kada ka wulaƙanta ɗan adam. To kai ma mai sauraro, a kiyaye kada a wulaƙanta ɗan adam. To anan da ɗaya daga cikin mai sauraron shirin namu ya ba mu shawara, wanda mai sauraro ma iya jin wannan shawarar da ya ba mu, ya mana ita a cikin comment muka karanta. Menene amsar ku akai? Ya ce gaskiya kana matuƙar ƙoƙari, amma don Allah labari ɗaya a dinga haɗe shi a cikin guda, ko da ya kai minti 30 ne wanda ya ƙare, ko da ya kai minti 30 ne ya ƙare a minti 10, a bar shi haka. Sannan gaskiya daga jin yadda kake labarin, kai ɗan Kannywood ne. Wallahi waɗannan labaran da nake bayarwa, daga wanda aka zauna aka bani sai wanda kuma ta kasance da ni, labarai ma ba a fara ba. Akwai labarai, sai dai wasu labaran 'yan masana'antar Kannywood ma suna bibiyar wannan shafin nawa, saboda irin waɗannan labaran wasu ba su riska abin ba, wasu kuma daraktocin, kamar da na faɗa a baya, sun manta ya faru, wasu kuma yanzu sun shahara a cikin masana'antar Kannywood, amma don da bai kai shekara 20 ba bai san irin waɗannan labaran da nake kawowa ba. Zan ma kawo wasu labaran zafafa. Mai kallo dai ka danna subscribe, ku danna ƙararrawa da ci gaba da ganin abin da za mu dinga kawowa daga Kannywood. Sai mun ji daga gare ku amsar ku. Sannan muna godiya mutane guda biyu da suka ce mu bada akawun namba ɗaya, mun ga sako ɗaya kuma muna tuni. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci.
Hajiya Zainab Balataini, Balataini ne? Hajiya Zainab Balataini, mun ga saƙo, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda kika ce kin bayar ne don a ƙara bunƙasa wannan tasha. To insha Allahu wannan saƙo ya shigo, gagarumin saƙo, muna godiya. To alhamdulillahi, muna godiya, in Allah da za a ƙara bunƙasa wannan tasha da kayan aiki. Sannan Sa'ad Sani, mu kuma muna tuni. To masha Allah, masha Allah.